Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauke nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A wannan daidai wannan lokaci muna filin wasan Brazil kenan da Costa Rica. Yanzu dai aka fara wannan wasa, amma duk dai abin da ya kasance a wannan wasa za mu kawo muku shi in kun kasance tare da Muradi TV.
Yanayin wasa, alhamdulillah. Mu fans ne na Brazil, mun sha wuya, kuma yanzu daga ƙarshe mun winning two goals, kuma muna fatan Allah da daga wannan karan mun dora kenan har mu daga kofi ko zuwa final. Wasa ya soke.
Za ka ga mana game da wasan Najeriya?
So wasan Najeriya, muna fatan insha Allah, kasancewar losing na jiya, muna sa hope, domin ko wancan da suka yi defending suka yi, ba za mu gane suna da kyau ko suna da kyau ba. Wasanmu da muka buga kuma first match, kowa ya ga yadda muka fita muka buga ball. In za mu buga kamar yadda muka buga wancan, gyare-gyaren kaɗan ne, we can win it. Muna fatan alheri. At least muna hoping mu zuba 3-0 by the grace of God, insha Allah. This is my prediction.
Sunana Kacalla Liman.
So ya an gama wasan Brazil kenan?
An gama wasan Brazil. Brazil sun sha da kyar, sun ci biyu ba ko ɗaya, amma da kyar. To haka muke fata dai kamar wasan Najeriya zai kasance, saboda su ma Brazil a wasansu na farko ba su samu nasara ba, babu da babu aka yi, 0-0 kenan. To haka Najeriya ma suka yi. To amma dai Allah cikin ikonsa, Brazil sakamakon abin da ya faru da su a wasansu na farko, sun san kuma wannan wasan da suka yi yau shine wasan da in har ba su ci ba, shi kenan, ba su kai labari ba. Kamar yadda Najeriya muke sa ran a yau ɗin nan duk abin da za mu yi shine mu fito kwanmu da kwarkwata, mu fito da duk wani ƙarfi da duk wani tunani da duk abin da za mu iya mu ga mun ci wasan mu yau, shine kawai zai iya kai mu ga wasa na gaba. Mu ci wannan wasan, wasan gaba ko 0-0 muka yi ko draw muka yi, in Allah da za mu iya samu damar tsallakewa, tunda gashi jiya Brazil sun sha kashi wasan su na farko, kuma su ma dama 0-0 suka yi. To yanzu suna da maki ɗaya, Najeriya ba su da maki, amma in sun ci wasan su yau dai zama suna da maki uku. Saboda haka wasan ƙarshe in muka daure muka riƙe Argentina ko da 0-0 ne, in Allah da Najeriya za su kai bantansu.
Eh, gaskiya wannan wasan Brazil din gaskiya abu ne, amma mun sha wahala, mun sha da kyar, amma wasa ya kyau gaskiya. Gaskiya na yi daɗin wannan, farin ciki sosai da cin wannan bal ɗin ta Neymar da ya ci, dan yan adawar duniya da san da ya ci bal ɗin da kai tafi a haka ce bai ci bal ba. Na yi murna gaskiya da wannan cin da wannan wurin din. Ina fatan ma in ba tun da Najeriya in mun ci wasa shikenan, ba mu to kuma ina ne to ni ina bayan abun nan da Brazil.
Wasa mun kalla kuma an tashi yanzu Brazil sun samu nasara da ƙwallo ɗaya, su kuma Costa Rica suna nema. Mun buga bal sosai domin wasa ne wanda ya ɗauki hankali, kuma wasan ya yi zafi saboda duka daga Brazil har su Costa Rica 'yan ɓangare ɗaya ne, 'yan Latin America ne. So shi yasa wasan ya zama ya yi zafi sosai, kuma gaskiya an buga ƙwallo wanda daga ƙarshe dai su Brazil Allah ya sa suka samu nasara da ƙwallo biyu. Wannan kuma an ka kula ga wanda suka kalla, sai da aka ƙara 6 additional time ma tukuna Brazil suka samu wannan ƙwallayen guda biyu.
So wasan Najeriya an jima, me kana gani zai faru game da wannan wasa?
Eh, wasan Najeriya insha Allahu muna fatan Allah ya bawa Najeriya sa'a, saboda duk ɗan ƙasa na gari zai so kishin ƙasarsa, ko ba haka ba? Da dai mun yi rashin nasara a wasan farko, so insha Allah muna roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara a wasan da za mu buga yau da Iceland kenan insha Allah.
So me predictions naka game da wasan?
Eh, insha Allah za mu ci kaman 2-1 haka insha Allah, saboda su ma yanda suke da kyau zai wuya a ce gaskiya ko mun ci su ba sa ball ba. So insha Allah za mu ci su dai koma dai ne da izinin Allah.
Wasa, ni fans in Brazil ne. Wasa ya min kyau, duk da dai an nuna dan selfish a wasan, amma dai wasa ya yi kyau sosai kuma ya bugu yadda ake so. Wasa ya yi zafi, duk wanda ya kalli wasa dole wasan zai burge shi, ya kayatar. Ko adawa ka zo wasa dai an buga shi yadda ya kamata, kowa ya ji daɗi. Mun kalla mun yi farin ciki sosai, muna murna sosai.
So me aka tashi wasan?
Wasa an tashi 2-0, mun samu nasara sosai, muna farin ciki. Sai dai kuma a yanzu muna fata wasan anjima da za a yi, Najeriya ƙasan mu ce, muna santa, amma saboda yanayin yadda wasa yake kasancewa muka dan kama wasu muke kara, amma na still dai muna Najeriya.
Muna fatan idan an tashi selection a sa Ahmad Musa da Moses a gefen nan, shine wasa zai bugu. Insha Allah muna sa ran nasara, ko 1-0 mu ci. Amma idan dai aka samu matsala irin wai Ahmad Musa na benci, wasan sai yadda ta yi. Amma muna fatan nasara insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.
Wasan zai iya kasance za mu iya ci?
Wasa insha Allah Najeriya muna sa ran za mu ci 1-0, amma duk da an ce 'yan dagiya ne, mu ba ruwanmu da dagiya, mu ba farare ba ne. Za mu buga normal ball ne yanda kowa zai ji daɗi, kawai a sa winning goal. Ba wai irin wai professional ball za mu yi ba, kawai winning muke so.
A yanzu dai an kai ga ƙarshen wannan wasa kenan na Brazil da Costa Rica. Wasa ta bugu gaskiya. Wasa dai an tashi a 2-0, Brazil sun yi winning wannan wasa kenan da 2-0. In Allah ya yarda za mu kawo muku wasan Najeriya an jima wanda za a gudanar da shi a ƙarfe 4 na yamma. Kasance tare da Muradi TV domin ku samu shirye-shirye game da wannan wasa. Ni ne naku mai suna Steve J, sai mun haɗu da ku an jima.